الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu cin mutuncin malamai a Najeriya. Lokacin dakatar da waɗannan mutane ya yi. Babu shakka daga yau, daga rana mai kamanta yau, duk wanda ya ƙara taɓa mutuncin wani malami a Najeriya, ɗariƙa yake yi, Izala yake yi, wace ƙungiya yake, matuƙar abin da yake kai bai saba ma Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wallahi sai mu ci mutuncin shi. Ba wanda ya fi mu baki a wurin magana, ba kuma wanda ya fi mu iya tsara magana, ba wanda yake ganin zai iya faɗin abin da ba za mu iya faɗi ba. Saboda haka, musamman wannan yaro ɗan Bello, muna nan muna tara bincike a kan cin mutuncin da kai wa shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Idan mun gama, ka saurari matakin da muka ɗauka. Masu maganganu cewa ɗan Bello ya fi gaskiya, to su ci gaba da maganganunsu. Duk mutumin da ya zo gaban hukuma zai mata gamsasshen bayani. Abinda Qur'ani ya ce da mu: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari, ku yi bincike. Kuma Qur'ani ya ce: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku yi musu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yi musu adalci, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Saboda haka muna kira da babban murya cewa masu wannan ɗabi'ar su gaggauta janyewa da tuba tun kafin su haɗu da fushin hukuma. Muna ta ya nuna mana ɓata, ya babu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.